Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masauraro, Aisha Sharif Baffa ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gargaɗi Hamas akan abin da ya kira muguntar karya yarjejeniyar tsagaita wuta. An tuhumi jagoran adawa a Uganda wanda ya takarar shugaban ƙasa sau huɗu da laifin cin amanar ƙasa. To yayin da ake ci gaba da nuna damuwa akan ƙauracewar Amurka taron ƙungiyar ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki ta G20. Ko me hakan ke nufi ga diplomasiyar ƙasa da ƙasa?
Ya nuna akwai ɗan rashin jituwa, kuma a diplomasiya Amerika in ba a mai da hankali ba za ta zama saniyan ware.
To a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta musanta cewa ta shigo da tantan na abinci ƙasar daga waje, abin da ya haddasa saukar farashin abinci a kasuwanni, inda ta danganta saukar farashin da yadda jama'a suka koma gona a damunar bara.
Noma ne da manomanmu suka yi, alhamdulillah, kuma su ma sun samu bunƙasa, kuma kowa ya samu alheri a ciki. Daman ta yawa, daman farashi zai so.
To waɗannan da ma wasu rahotanni duk akwai a cikin shirin, amma kafin nan sai Zulaiha Kibiya ta karanto mana labaran duniya.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi gargaɗi Hamas za ta biya abin da ya kira muguntar karya yarjejeniyar tsagaita wuta.
As the Prime Minister of Israel, I vow that I will not rest
Benjamin Netanyahu ya ce, a matsayina na Firaministan Isra'ila na ɗauki alƙawarin ba zan huta ba har sai dabbobin da suka kashe mana waɗanda aka yi garkuwa da su sun fuskanci hukunci. Ba su cancanci taka ƙasa ba, ba abin da zai hana ni. Ya yi waɗannan jawabai ne bayan sakamakon bincike ya tabbatar gawar da aka mayar daga Gaza ba ta Shiri Bibas ba ce. Hamas ta ce akwai yiwuwar gawar na daga cikin gawarwakin da baraguzai suka binne sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai Gaza ta sama. Hamas ta fidda sunayen mutane shida masu rai da za ta saki nan gaba a ranar Asabar. An tuhumi jagoran adawa a Uganda wanda ya yi takarar shugaban ƙasa sau huɗu da laifin cin amanar ƙasa, laifin da ke ɗauke da hukuncin kisa. Yana tsare tun bayan ɓacewarsa a watan Nuwamba a ƙasar Kenya.
Besigye was wheeled into court today, having earlier refused to eat in protest.
Wakilin BBC ya ce an turo Besigye cikin kotu a yau a kujerar ɗaukar majinyata yana yajin cin abinci. Ba a sanya tuhumar mallakar makamai ba bisa ƙa'ida ba cikin sabuwar tuhumar da ake masa. Hukumomi sun so a yi masa shari'a a kotun soji, amma kotun koli ta ba da umarnin kai ƙararsa zuwa kotun farar hula. Ana zarginsa da yunƙurin kifar da gwamnati tare da tsohon abokinsa wanda shi ma ake tuhumarsa da cin amanar ƙasa. Lauyan da ke kare shi ya bayyana al'amarin a matsayin siyasa. Tsohon shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Ibrahim Babangida ya wallafa tarihin rayuwarsa, inda a karon farko ya amince ya yi kuskure wajen soke zaɓe shekaru 32 da suka gabata da nufin mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Janar Babangida mai shekaru 83 ya bayyana nadamarsa ta soke zaɓen shekara ta 1993 wanda fitaccen ɗan kasuwa Moshood Abiola ya yi nasara.
It is the first time the former military ruler will show any remorse.
Wakilin BBC ya ce wannan ne karan farko da tsohon shugaban mulkin soja zai nuna nadamar soke zaɓen shugaban ƙasar na ranar 12 ga watan Yuni shekara ta 1993. Soke zaɓen ya jefa ƙasar cikin ruɗani tsawon shekaru, har aka tilastawa Janar Babangida yin murabus, aka ɗaure Mr. Abiola tare da kashe matarsa. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce Janar Babangida ya nuna jarumta wajen ɗaukar alhakin abin da ya faru. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Rasha ta ce ta karɓe wasu ƙauyuka uku a gabashin Ukraine yayin da take ƙoƙarin karɓe ikon yankuna da dama, gabanin tattaunawar da take fatan za a fahimci irin nasarar da ta samu. Dukkan ƙauyukan uku a yankin Donetsk suke. Kremlin ta yi iƙirarin cewa biranen Donetsk da Luhansk da Kherson da kuma Zaporozhye yankunan Rasha ne, duk da cewar sojoji sun yi mamayar takaitaccen lokaci a baya.
Akalla mutane 12 sun mutu bayan wata mota ɗauke da ɗalibai ta yi taho gama da motar dakon kaya a jihar Sao Paulo da ke Brazil. Kusan mutane 19 ne suka jikkata. Lamarin ya faru a daren Alhamis a yankin Ribeirão Preto. Rahotanni sun ce an kama direban yayin da yake yunƙurin tserewa. Ƙarshen labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Zulaiha Kibiya da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Gabas ta Tsakiya, inda Hamas ta ce ga alama an cakuɗa gawar Shiri da sauran gawakin da aka binne a baragwazon ginin da Isra'ila ta kai wa hari ta sama, to amma kuma tana gudanar da bincike. Isra'ila ta zargi Hamas da karya yarjejeniyar tsagaita wuta bayan gwajin da aka yi wa gawar da aka dawo da ita daga Gaza ya nuna cewa ba ta Shiri Bibas ba ce. To nan gaba dai za mu dawo kan wannan rahoto, amma yanzu bari mu je Najeriya, inda rahotanni ke cewa jami'an tsaro a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar sun wato an kama wani mai safarar makamai ga 'yan bindiga. Mutumin mai suna Hamza Suruddubu ana zargin shi ne da samarwa ƙasar guman 'yan bindigar nan Bello Turji da Boka da kuma Halilu Buzu manyan makaman da suka hada da bindigogi da sauran makamai. Hakan kuma na faruwa ne a daidai lokacin da rundunar sojin Najeriya ta ce dakarunta sun kashe masu kai hare-hare faɗin ƙasar 82 tare da wato kama 198, kana kuma sun samu nasarar ceto mutum 93 da aka yi garkuwa da su. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Rahotannin sun ce an dai nasarar kama ƙasar gumin mai safarar makaman ne mai suna Hamza Ismaila Dubu, ɗan kimanin shekara 35, wanda jami'an tsaro da gwamnatin jihar Sokoto ta kafa ne suka samu nasarar cafke shi akan hanyar Shinkafi. Haka ma Hamza Dubu na safarar kayan abinci da babura ga 'yan bindiga da suka addabi gabashin Sokoto da Zamfara. Kanal Ahmed Abdul mai ritaya shine mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara akan lamuran tsaro, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Ba komai kawo hakan ba sai kyakkyawan haɗin kai da aka samu ga jami'an tsaro, wanne ke in muka duba muka gani a lokuta da suka wuce ba haka abubuwan suke ba. Dalili ko shine yanzu mun samu ƙarin haɗin kai ga jami'an tsaro, sannan kuma sun canza salon wannan yaƙi da ake da 'yan ta'adda.
Kamar akwai wani ƙarin bayani za ka yi mana game da shi wannan mutumin da aka ce yana samarwar su Bello Turji makamai da makamantansu?
Mun kama shi da makamai, sannan kuma muka miƙa ma jami'an tsaro. Salon yaƙin ya canza yanzu, especially kamar su Operation Fansan Yamma, wanne yake mazaunin tana cikin tana kula da Zamfara da Katsina da Sokoto. Kasan yanayi na tsaro ma ba abin da kullum za a yi ta maganarsa ba ne. To nasarar nan da ake samu, ana kan samun nasara. Mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Ali Sokoto yana ƙoƙarin ya ga cewa ya bi, saboda har yanzu wani lokaci in an bugo su ta can sai kaga sun tarwatse. To duk matsalolin da ake samu yanzu ma ta tarwatsewan ne.
Haka zalika, a cikin wata sanarwa da mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara kan sha'anin tsaro ya fitar, ya bayyana cewa rundunar tsaron ta jihar Sokoto reshen Acida ta sake samun nasarar kama wani dan bindiga mai suna Muhammad Bello dan Kuwara mai kimanin shekara 25, wanda aka samu da jigidar albarusai har 15 da ƙwayoyin samaye da kuma kayan gyaran bindigogi, inda binciken da suka gudanar ya gano yana daga cikin masu kai hari da satar dabbobi a yankunan Sabon Birni da Kware da kuma Gwadabawa. A wani abu mai kama da hakan kuma, daraktan watsa labarai na rundunar tsaron Najeriya Manjo Janar Marcus Kangye ya faɗa a yau Juma'a cewa cikin mako ɗaya rak dakarun sojojin ƙasar sun hallaka 'yan bindiga 82 tare da kama 198, sun kuma ceto mutum 93 da aka yi garkuwa da su a sassa da dama na Najeriya. Inda shiyar arewacin Najeriya kimanin 'yan bindiga 41 ne suka miƙa waya ga rundunar haɗin kai mai yaƙi da ayyukan ta'addanci. Kana a yankin Niger Delta mai arzikin mai kuma, sojojin Najeriya sun ƙwace lita 366,530 na ɗanyen mai da lita 117,320 na man diesel da aka tace ta haramtacciyar hanya, sai man kananzir mai yawan lita 600 waɗanda kuɗinsu ya kai naira miliyan 500. Haka kuma sun kwato tarin makamai da dama daga barayin man da sauran ɓata gari a yankin na arewa da kudancin Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To da yake muna kan batun tsaro, yanzu ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne hukumomi a Amurka suka ce za su gudanar da bincike kan zargin cewa hukumar bayar da agaji ta USAID ta taimaka wa ƙungiyoyin ta'addanci, ciki har da Boko Haram.
Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta gudanar da nata binciken kan wannan zargi.
Ya kamata mu 'yan Najeriya da abun ya safa mu sa ido, ba ƙaramin barna Boko Haram suka yi mana ko kuma suna yi mana ba.
Ya kuke ganin wannan dambarwar?
Wannan abu ne mai tayar da hankali wanda ya cancanci ma majalisa na tsaro na ƙasa, wato National Security Council, ta kira zama.
Ko wannan zargi zai shafi yaƙin da ake yi da ƙungiyoyin ta'addanci kamar su Boko Haram? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To yau Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar ne za mu kawo muku wannan shirin, kuma ga masu son shiga cikin ku aiko mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta hanyoyin da aka saba. To har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta musanta cewa ta shigo da tan-tan na abinci cikin ƙasar daga waje, inda har hakan ya haddasa saukar farashin abinci a kasuwannin ƙasar. A cikin wata hira da manema labarai, ministan aikin gona da samar da abinci na ƙasar Farfesa Abubakar Kyari ya ce duk da yake gwamnati ta yi tunanin shigo da abinci lokacin da farashinsa ya tashi, daga baya ta yi watsi da batun. Gwamnatin ta ta'allaka saukar farashin abincin a yanzu ga yadda jama'a da yawa suka koma gona a damunar bara. Ga da abin da ministan ya shaida wa Haruna Shehu Tangaza.
A'a, to ai daman kamar yadda muke ta bayani kullum. Wannan abun daman abun kasuwa ce. Supply and demand ce. Kaga lokacin da farashi ya dan tashi sama ya zama abun da ya jawo mutane suka je suka shiga noma saboda alheri da za su samu a ciki. To alhamdulillah bara dai an yi noma sosai ko ina, kuma kowa ya shaida. Ko takin da shi shugaban ƙasa ya bayar buhu 2,150,000 aka raba jihohi, aka raba manoma a kyauta, shi ma ya sa wannan abun kowa ya samu ƙarfin da za a samu a yi noma, kuma da irin duk sauran irin intervention da irin taimakokin da muka yi duka gaba ɗaya. To alhali abin da ya zo ya faru kuma sai aka zo aka samu kaya, sai kuma aka zo aka samu farashi, dama ta yawa kaya ta yawa, dama farashi zai sauko. To abin da ya faru kenan.
Minista, amma wasu na cewa wannan shigo da kayan abinci da gwamnati ta yi daga waje zuwa cikin ƙasa shine haddasa karyewar farashin abinci a cikin ƙasa.
Na faɗa kwanakin baya, ko a nan ma na yi muku wannan bayani. Shigowar da aka ce za a yi, an zo an dakatar, ba a shigo da komi ba. Kuma ina so in tambaye wani ya nuna min ina ne wanda gwamnati ta bayar aka shigo da shi aka nuna min a cikin kasuwa. Wasu suna cewa wai ana shigowa da shi ta ƙetare. Wannan ya isa ya yi wani abu ne a Najeriya miliyan 250, mutane miliyan 250. Noma ne da manomanmu suka yi, alhamdulillah, kuma su ma sun samu bunƙasa, kuma kowa ya samu alheri a ciki. 'Yan kasuwa su yi haƙuri, abin ne na saboda kowa ya amfana a cikin wannan abu.
Wasu na cewa ba su ga saukowar farashin nan a kasuwa ba.
Eh, haka kuma na yi magana a Jigawa, na ba da gargaɗi, kuma na ba da abin da akan cewa 'yan kasuwa wannan abin da muke gani ya kamata shi ma a gan shi a cikin kasuwa. Ma retailers su samu wanda suke sayarwa su nuna cewa an samu wannan sauƙin saboda jama'a su samu.
Amma kuma manoman nan na cewa wannan karyewar da farashin abincin ya yi zai iya sa su yi asara ta yadda watakila ma yin noma a baɗi zai yi musu wahala.
Duba, ai ba a taɓa a ce manomi ya ce ya fasa noma ba. Ba magana haka ba ne. Maganan nawa ne zai samu ya saka ya samu abin da zai samu kuma ya samu abin da zai ci. Mu yanzu gwamnati mu muna cewa manoma ya kamata su daina noman kawai a cikinsu kawai.
Amma manoman nan
Su yi hadda na business su ma su samu amfani a cikin noman. Shi sa gwamnatin tarayya yanzu mun sa policy inda za mu zo na mu yi rajista gona, mu sake rajista manoma. Sabida in mun zo ba da tallafi ya je ma manoma masu ainihin noma, shi muke so mu bawa. Misali, yau ka ce za ka ai shi manoman ya sani, ai mu mun sani ai. Ka ce za ka yi fidda ka ton 1 na shinkafa na faɗi. Akwai lokacin da ton 1 tana sayarwa 800,000, amma dukka abin da za ka sa a cikin ka cire ton 1 na faɗi ba zai wuce ma 350,000 ba. Wannan wajen 500,000 da wani abu ina yake tafiya?
Ministan aikin gona da samar da abinci na Najeriya Farfesa Abubakar Kyari kenan. To yanzu a Najeriya ƙarfe 3 ne da minti 14, haka lokacin yake a makwabciyar Najeriya Jamhuriyar Nijar. Aisha Shariff Baffa ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Tuma da gaba cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU reshen jihar Kaduna ta ce ba gudu ba ja da baya kan yajin aikin da suka tsunduma a farkon makon nan har sai an biya su haƙoƙinsu duk da martanin da gwamnati ta fitar cewa yajin aikin zagon ƙasa ne. Gwamnatin jihar Kaduna ta fitar da sanarwar inda ta soki yajin aikin malaman kuma ta ce za ta aiwatar da tsarin nan na ba aiki ba albashi ga ma'aikatan. To amma shugaban ƙungiyar reshen jami'ar Comrade Peter Adamu ya ce wannan matakin bai dace ba ganin cewa sun bi duk matakan da suka dace na neman haƙoƙinsu. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A wata sanarwa da kwamishinan ilimi na jihar Kaduna Farfesa Muhammad Sani Bello ya fitar, ya ce wannan matsala ba tun yanzu aka soma ta ƙarƙashin gwamnatin Uba Sani ba, kuma ya ce tuni gwamnan ya soma ɗaukar matakan kawo ƙarshen ta. Ya ce a maimakon ƙungiyar ta jira lokacin da za a magance matsalar, sai ta yanke wannan hukuncin da zai kawo cikas ga karatun ɗalibai da ma nasarar da aka samu a fannin ilimi zuwa yanzu, wanda ya sa ya kira matakin da zagon ƙasa. Comrade Peter Adamu, shugaban ƙungiyar ASUU reshen jami'ar jihar Kaduna, ya ce hakan ba gaskiya ba ne, su haƙoƙinsu kawai suke buƙata, wanda ya haɗa da alawus alawus da kuma albashin watan Mayu zuwa Satumban 2022 da ma sauransu.
Shi malami dai a ƙasar nan da ya sha wuya. Kuɗaɗen da yake bi da yake nashi ne an ce ai yana zagon ƙasa akan abin da yake bi. Ke ma ki duba, daidai ne wannan? Ai ba daidai ba ne. Kawai suna siyasa ne nasu, kuma mu muna tunanin ba za mu shiga cikin wannan harkan ba. Mu abin da muke buƙata shine abin da yake na membobin mu ne kamata a ce a ba su abin da ke nasu, kuma mun rubuta su dalla dalla kuma sun amince cewa eh, kuɗaɗen nan za su biya musu. To membobin mu suna cewa to su gaya mana ya za ku biya mu kuɗaɗen nan. Abin mamaki ne ma a ce ma su gwamnati ma sun fito da sanarwa ma jiya. Saboda me? A jiya ɗin mun yi mitin da su kuma cewa suka yi mu je mu kai ma membobin mu ce ga abin da za su yi a wannan lokacin, ga abin da za su yi wancan lokacin, gaba ga abin da za su yi. Duk mun zauna da su mun fara wannan kuma so muna cikin wannan yarjejeniyan kawai sai muka ga an fito da sanarwa. So wannan ba daidai ba ne.
Kwamishinan ilimin ya ce gwamnati ta amince ta biya su, sai dai an samu jinkiri ne saboda matsalar kuɗi da jihar ke fuskanta. Sai dai ƙungiyar ta ce an yi mata alkawarin fitar da tsarin yadda za a biya malaman, sai dai zuwa yanzu ba su sake ji daga gwamnatin ba.
Kin san shi yajin aiki ba a shigan shi fara ɗaya cewa yau kawai mun tashi mun ce za mu fara yajin aiki. Kamun a shiga yajin aiki akwai diddigi diddigi da ake bi. Suna bin wasu kuɗaɗe a can baya. A mu kuma shugabannin muna amfani da hanyoyi da dama mu ga su wannan kuɗaɗen ko kuma abin da muke bi mun samu an biya su a cikin lumana. Ba abin da mun rubuta letoci letoci su da yawa mun ga su governing council, wato wanda suke tsaya a madadin gwamna, amma ba mu ji daga gare su ba. To mun daɗe har mun tsallake su ma mun je mun yi magana da gwamna ma mun roƙe shi ma. Jama'a kuma suka ce gaskiya wannan abun ya wuce gona da iri. Tunda gwamnati ba su bari a settling a cikin lumana ba.
Comrade Peter Adamu ya ce malaman jami'ar na cikin wani hali duba da halin tattalin arzikin da ƙasar ke ciki, kuma akwai buƙatar a biya su domin su yi rayuwa yadda ya kamata domin samu su koyar da ɗaliban su ma yadda ya kamata. Matsalar yajin aikin malamai dai a Najeriya ba sabon abu ba ne, inda sau da dama malaman kan yi barazanar shiga yajin aiki, a wasu lokutan ma sukan shiga yajin aikin saboda gaza biyan su haƙoƙinsu da gwamnati ta yi, wanda kuma hakan ke shafar karatun ɗalibai. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma bari mu nufi makwabciyar Najeriya wato jamhuriyar Nijar, inda 'yan siyasa suka fara mai da martani game da shawarar da wakilan babban taron ƙasar da aka kammala a jiya suka bayar ta soke jam'iyyun siyasa. A tattaunawarsu da Cima'ila Isufu, Malam Gambo Isufu, wani ɗan siyasa a jihar Maradi, ya ce ko da yake shawara ce amma kuma ba abu ne mai yiwuwa ba. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi mata.
Abin da baya yiwuwa ne a ce an rushe duka jam'iyyun siyasa bisa kan wani dalili ɗaya kenan. Na biyu, kin ga shawarar nan da aka ba da, da aka ce an kirawo, lalle ba a kirawo 'yan siyasa ba, amma an kirawo tsohi wakilan 'yan siyasa kamar tsohon shugabannin ƙasashe guda biyu, na ga Mamman Usman, na ga kuma Muhammadu Yusuf, na ga kuma an kirawo Prime Minister Seini Oumarou da Brigi Rafini, da kuma tun da lokacin ma mulkin soji lokacin kunce Mamman Umaru da su Muntari Musa suka riƙe assembly. To wannan dai tsohon 'yan siyasa ne kuma duk hula hula ce. To abin da nake so mutane su gane cewa shawara ce aka ba da.
Kamar kana tunanin sojojin su yi fatali da wannan tayi, suna iya ƙin amincewa da wannan shawara ta rusa jam'iyyun siyasa?
Ba lalle ba ne su ɗauki wannan shawara ba su hukumomin soji ga wannan mutanen da suka ba da shawara. Kin san cima in mutane suna tunani, shi shugaban ƙasar ga General Tchiani ya yi wata magana lokacin da ya ɗauki mulki gaban duniya, gaban 'yan ƙasa. Ya ce sun ɗauki alƙawari za su ba su wace shekara 3 su maido ma siyasa mulkinta, 'yan siyasa mulkinsu. Don ina ga kenan akwai wahala su karya wannan alƙawalin, tunda su sun ce mutane ne masu alƙawali kuma sun zo don su yi gyara ne su wuce. Haka suka faɗa kuma gaban kowa ne, kowa na da wannan tarihi. Akwai wahala su ɗauki wannan ƙuduri na mutane. Kin san 'yan siyasa daban-daban ne. Akwai wanda suke ba da shawara wanda ba za san ba ta gaskiya ba ce don wani dalili, watakila don suna adawa da wasu 'yan siyasa, wasu kuma don suna ga ba su samu abin da suke so ba. Kenan shawara an ka ba da ta ba lalle ba ne a ɗauke ta ba.
Akwai wasu matsalolin da kake ganin shawarar za ta haifarwa nan gaba?
Eh, kin ga yanzu an ci an ba da wata kuma lamba 208 wadda za ka iya kira ka ba da kuma shawara ka ko ka rubuta. Kenan akwai wahala na ce maki su sun san haka, tunda demokradiyya sun san da duniya dole sai an yi ta. Lalle za su yi ɗan lokacin da za su yi nasu su tahi, haka ne dama, kowa san haka. Yawa su 600 da wani abu su suka wuce 'yan ƙasar Nijar wajen miliyan 26 ko 27. To shi sa aka ba da dama, kin ga ina ga sun yi tunani mai zurfi, shi sa suka ba da dama aka yi lamba wadda mu duk ɗan ƙasa na iya ba da shawara, ga tana ana turawa ga media social.
Kamar kai a matsayinka na ɗan siyasa, in an ce ka ba da taka shawara rage jam'iyyun, tunda wasu suna cewa sun yawa, ko a'a akwai wata shawara ta daban wadda kake ganin ita ce a'ala bisa ga wadda ake cewa a rushe jam'iyyun siyasa?
Ni shawara ta, Hajiya Cima Ila Isu, ita ce a bar jam'iyyun siyasa har lokacin da aka je zaɓe. Idan aka je zaɓe aka ga jam'iyyun da ba su da komi, ba su kawo komi ba a cikin tahiyar ba, to ana iya cewa wannan fartuka wannan jam'iyyu duka an rushe su.
Malam Gambo Isufu, wani ɗan siyasa a jihar Maradi ta jamhuriyar Nijar kenan. To yanzu kuma bari mu sake koma kan babban labarinmu, inda Hamas ta ce ga alama an cakuɗa gawar Shiri da sauran gawakin da suke cikin baraguzan ginin da Isra'ila ta kai wa hari ta sama, amma kuma tana gudanar da bincike. Isra'ila dai ta zargi Hamas da karya yarjejeniyar tsagaita wuta bayan gwajin da aka yi wa gawar da aka dawo da ita daga Gaza ya nuna cewa ba Shiri Bibas ba ce. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wani mai magana da yawun Hamas, Ismail Altwabta, ya wallafa a shafinsa na X a yau Juma'a cewa da alama gawar Shiri tana cikin baraguzan gine-ginen da Isra'ila ta yi wa lugudan wuta. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta ce Hamas za ta binciki yadda aka kai wa Isra'ila wata gawar ta daban a madadin ta Shiri. Hamas ta kuma jaddada matsayarta ta farko cewa harin bama-baman Isra'ila ne ya kashe yaran da mahaifiyarsu. Amma a ranar Alhamis, Isra'ila ta ce 'yan ta'adda ne suka yi wa yaran kisan gilla a watan Nuwamban 2023. Tana mai cewa ƙwararru sun tabbatar mata da hakan. Isra'ila ta nemi Hamas ta dawo da Shiri da sauran waɗanda take tsare da su. A jawabinsa, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Hamas za ta ɗanɗana kudarta.
Who kidnaps a little boy and a baby and murders them?
Ya ce, wake garkuwa da ƙaramin yaro da jariri kuma ya kashe su? Hamas marasa hankali ne, sun ƙi aiko mana da gawar mahaifiyar yaron, wato Shiri. A madadin haka, sai suka aiko mana da gawar wata mata 'yar Gaza. Wannan ya saba wa yarjejeniyarmu. Ya kamata dukkan duniya ta yi Allah wadai da wannan mummunan kisan gilla da kuma shiga kiran da Isra'ila ke yi na ganin an sako sauran mutanen da Hamas take tsare da su. Dukkan 'yan Isra'ila sun yi tarayya wajen jimamin abin da ya faru, kuma a matsayina na Prime Minister, na sha alwashin ba zan gajiya ba har sai an hukunta marasa hankalin da suka kashe mutanenmu da ake tsare da su. Ba su cancanci su ci gaba da rayuwa a duniyan nan ba, babu abin da zai hana ni, babu shi.
Nothing will stop me. Nothing.
Wata sanarwa da rundunar tsaron Isra'ila ta fitar ta ce binciken da aka gudanar ya tabbatar da cewa gawar da aka aike masu ba ta Shiri ba ce. Ƙungiyar iyalan da aka yi garkuwa da 'yan uwansa a Isra'ila ta ce ta kaɗu matuƙa da labarin kisan Shiri, duk da kasancewa an daɗe ana jiran dawowarta. A ranar 7 ga watan Nuwamba 2023 ne Hamas ta yi garkuwa da Shiri mai shekara 32.
Da Ariel mai shekara 4 da kuma Kfir mai shekara 9, duk a cikin Isra'ilawan da ƙungiyar ta kwasa a harin da ta kai Isra'ila. Labarin mutuwar tasu dai ya tayar da hankali a Isra'ila.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da rahotonsa. To, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya shaida ministocin harkokin wajen ƙasashen ƙungiyar ƙasashe 20 masu ƙarfin tattalin arziki ta G20 cewa mayar da hankali ga cuɗe ni in cuɗe ka da martaba dokokin ƙasa da ƙasa su ne ƙashin bayan warware rikicin da duniya ke fama da shi. Kalaman nasa daina zuwa ne sakamakon damuwar da ake da ita cewa Amurka ta ƙauracewa taron bayan da sakataren harkokin ƙasashen waje na Amurka Marco Rubio ya ƙi halartar taron, sannan shi ma ministan kuɗin ƙasar Scott Bessent ya ce ba zai halarci taron ministocin kuɗin ƙasashen ba a mako mai zuwa. To, dangane da ƙauracewar Amurka wannan taron, na tambayi ambasada Suleiman Dahiru, masanin diplomasiya kuma tsohon jakadan Najeriya a Sudan, ko me hakan ke nufi ga diplomasiyar ƙasa da ƙasa?
Ya nuna akwai ɗan rashin jituwa, kuma in aka yi tunani rashin jituwan nan ya fito fili kwanaki da suka wuce lokacin da shugaban Afirka ta Kudu ya sa hannu a doka na yadda za a rarraba gonaki a Afirka ta Kudu, wanda shi kuma Donald Trump bai amince ba, har ya ce tallafi da ake ba Afirka ta Kudu ba za su ba da wannan tallafin ba. Har kuma ya zo ya ce farare mutane na South Africa su koma Amerika da zama, su kuma suka ce ba za su koma ba.
Su fararen mutanen 'yan Amurka yake nufi ko kuma dukkan wata farar fata da ke zaune a Afirka ta Kudu yake nufi?
Fararen fata da suke zaune a Afirka ta Kudu.
'Yan kowace ƙasa?
Fararen mutane kawai, wanda kuma yawancinsu Afirkana ne, wanda kuma tun asali mutanen Netherlands ne. Su kuma ba yanda za su bar South Africa inda suka zauna shekaru da shekaru su koma Amerika. Wannan ya nuna Donald Trump yana so duk abin da ya ce za a yi shi ne za a yi. In aka je aka duba duk ƙasashen duniya, wace ƙasa ce take murna da abin da yake faruwa a Amerika? Ya nuna a diplomasiya Amerika in ba a mai da hankali ba za ta zama saniyan ware.
Ko ƙauracewar Amurkan hakan zai yi tasiri ga ƙudurorin da aka cimma a wajen taron?
Ni ban yi tsammani ba. Wayannan ƙasashe guda 19 da suke wannan taron ƙasashe ne masu ƙarfi, ba ƙasashe ne da za a zo ana musu barazana ba. Don haka ko da Donald Trump zai zo ya yi watsi da abubuwan da aka zartar, ban yi tsammani zai samu biyan buƙata ba. Don yanzu mutanen duniya o shugabannin duniya sun ƙosa da halin shi.
A bana Amurka bata ta ƙaurace ma wannan taron. Shin kana ganin haka za a ci gaba da tafiya har lokacin mulkin Trump ya ƙare, duk taro makamancin wannan Amurka ba za ta je ba?
Watakila haka ya faru, wataƙila kuma wannan abun ya faru saboda rashin jituwa da Afirka ta Kudu. Inda ana yi wannan taron a wata ƙasa ce da Amurka za su je. Amma tunda ba jituwa tsakanin shugaban Afirka ta Kudu da Donald Trump, shi yasa Amurka ba su je wannan taron ba.
Ambasada Suleiman Dahiru, masanin diplomasiya kuma tsohon jakadan Najeriya a Sudan kenan. To, sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya gargaɗi Rwanda akan mummunan abin da za ta fuskanta saboda rawar da ta taka a rikicin da ake fama da shi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Aikace-aikacen da dakarun Rwanda a gabashin Congo ya ce aikace-aikacen dakarun Rwanda a gabashin Congo tsabagen keta dokokin ƙasa da ƙasa ne. Ga Badamasi Abdulkadir Muktar da ƙarin bayani.
Mr. Lammy ya yi waɗannan kalamai ne yayin da yake jawabi a taron ministocin harkokin wajen G20 da aka kammala yau a Afirka ta Kudu. Ya ce za a iya samun kwanciyar hankali da tafiyar al'amura daidai ne kawai ta hanyar mutunta dokokin ƙasa da ƙasa da kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya. A taron na G20 da aka yi a bayan idon manema labarai, shi ma ministan harkokin wajen Brazil, Mauro Vieira, ya yi Allah wadai da harin da aka kai wa rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma dakarun da ƙungiyar ƙasashen kudancin Afirka ta SADC ta tura can. Ya ce Brazil ta kasance mai bayar da gudunmuwar dakaru tsawon lokaci ga rundunar wadda aka fi sani da MONUSCO, wato United Nations Organization Stabilization Mission in Democratic Republic of Congo. A nata ɓangaren, ƙasar China ta ce tana nan kan bakarta ta goyon bayan Afirka ta warware matsalolinta da kanta, kuma tana adawa da tsoma bakin ƙasashen waje.
A cikin lamuran cikin gida na ƙasashen Afirka.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. Kuma duka duka da aka maka kawo ƙarshen shirin wanda Haruna Shehu Tangaza ya haɗa, Fatawar Muhammad ya haɗa mana sauti, Aisha Sharbafa nake cewa muni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.